Wato a yanzu, a wannan zamanin da muke ciki, ya zama wajibi kowace iriyar kasuwanci kake ka san yadda za a yi ka ɗora wannan kasuwancin naka a intanet. Domin a shekarar 2025 babu wata kasuwa da ta kai kasuwar intanet adadin mutane wanda za ka yi mu'amala da su su sayi kayanka ko kuma ka siyar musu ko kuma ka yi wata sana'a a biya ka da ta kai girman kasuwar intanet. Domin a 2025 ɗin da muke ciki, intanet yana da mutanen da suke mu'amalantarsa ko kuma suke amfani da shi sama da mutum biliyan 5.6 a dukkanin faɗin duniya. Kuma mafi yawa daga cikin waɗannan mutanen suna amfani da intanet ne da wayoyin hannunsu. Mun san yadda muke mu'amala da wayoyin hannunmu, kullum suna tare da mu. Saboda haka ɗora kasuwancinka a wannan shekarar ta 2025 ba zaɓi ba ne, abu ne wanda ya zama tilas matuƙar kana so ka inganta kasuwancinka ko kuma ka samu masaya masu yawa ko kuma abokan hulɗar kasuwanci masu yawa. Kada ku manta da share wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe button, ku tura mutane saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki. Mutane da yawa suna so su gudanar da kasuwancinsu a intanet amma ba san ya ake yi ba, ko kuma ma ba san ma taƙamaimai me ake nufi da kasuwancin yanar gizo. A wannan bidiyon shine abin da za mu tattauna da ni da ku. Kawai dai ku share ɗin wannan bidiyon kuma ku biyo ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyon saboda ku ga saƙon da zan isar muku. Abu na farko, me ake nufi da kasuwancin yanar gizo? Kasuwancin yanar gizo shine dukkan wata dabara da za ka yi amfani da ita domin ka ɗora kasuwancinka ko kuma sana'arka ko kuma wani abu da kake domin mutane su gani su siya ko kuma ka siyar musu ko kuma su biya ka ka yi musu wani aiki su ɗauki kuɗi su biya ka. Wannan shine a taƙaice, ko kuma in ce gwari-gwari, abin da ake nufi da kasuwancin yanar gizo. To ya ake gudanar da kasuwancin yanar gizo? Waɗanne hanyoyi ake bi domin a ɗora kasuwanci a intanet saboda mutane su gani su siya ko kuma ka yi wa mutane aiki su biya ka? Abu na farko dai akwai social media, shine hanyar yin amfani da irin su Facebook, Twitter, LinkedIn ko kuma Instagram domin ka ɗora kasuwancinka har mutane su gani su siya kuma su amfana da abin da ka ɗora. Abu na biyu shine za ka yi amfani da saƙon email. Mun sani kusan kowa yana da email, so za ka yi amfani da email ka tura mutane saƙon kasuwancinka domin su gani su siya ko kuma su amfana da services ɗin da kake musu. Abu na uku shine za ka yi amfani da website, abin da ake cewa search engine optimization, shine ka ɗauki kasuwancinka ka yi amfani da wani website saboda a tura kasuwancinka ya je inda ya kamata. Akwai hanyoyi daban-daban wanda ake gudanar da kasuwanci a intanet, kuma wasu daga cikinsu ba sa buƙatar kashe ko sisin kwabonka domin ka gudanar da kasuwancinka ko kuma ka ɗora sana'arka a kansu. Kada ku manta da share wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe button saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki. Me yasa yake da matuƙar muhimmanci da ka ɗora kasuwancinka a intanet? Wato meye amfanin ɗora kasuwancinka a intanet? Wannan shine abin da nake tambaya, kuma amsa ce da kowa ya sani. Kai tsaye dai ina so ku sani kusan mutum biliyan 5.6 ne suke amfani da intanet. Wato kasuwa ce mai girma. Da ko idan ka ɗauki kasuwancinka ka ɗora shi a intanet, za ka samu mutane da za su sayi kasuwancinka masu ɗimbin yawa. Abu na biyu, shi kasuwancin intanet za ka iya bibiyar irin ribar da ka ci ko kuma faɗuwar da ka ci cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan abu na uku, ɗora kasuwanci a intanet ba ka buƙatar ƙaton shago ko kuma waje mai girma. Da wayar hannunka kawai ko kuma kwamfutar ka za ka yi amfani da ita domin ka tallata kasuwancinka ba tare da ka sha wahala ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya zama wajibi in dai kana so ka inganta kasuwancinka a wannan shekarar da muke ciki ta 2025, to dole ne, ba wai optional ba ne, ya zama wajibi da ka ɗauki kasuwancinka da ka ɗora shi a intanet saboda mutane da yawa su gani su saya ko kuma kai kuma ka siyar musu. Kada ku manta da share wannan bidiyon kuma ku bibiye ni domin zan yi muku bayani daki-daki akan yadda ake gudanar da kasuwanci a intanet da ma yadda za ka gina shagonka a intanet ba tare da ka kashe ko sisi ba. Ku tura wannan bidiyon ga mutane da yawa domin su gani su ma su amfana da abin da yake ciki. Ya ake gudanar da kasuwanci a intanet ko kuma ya ake ɗora sana'a ko kuma kasuwanci a intanet? Kasuwancin yanar gizo dai kamar kasuwancin zahiri ne da muka sani.
A duk lokacin da za ka buɗe shagonka ko kuma wata sana'a da kake so ka fara, abu na farko da yake zuwa tunaninka, su wa za ka yi wannan kasuwancin don su, me za ka siyar, a ina za ka siyar da wannan kasuwancin naka? Idan kuma sana'a ce, su wane ne za su yi patronizing ɗin wannan sana'a taka, a ina za ka yi sana'ar, kuma yaushe ya kamata, me kake buƙata domin ka gudanar da wannan sana'ar taka? Haka yake a kasuwancin intanet. Abu na farko, idan kana so ka fara gudanar da kasuwancin ka a intanet, abin da za ka yi shine dole ne ka san su wane ne kake so ka yi wannan sana'ar don su, ko kuma a'a, su wane ne kake tunanin idan ka yi wannan kasuwancin za su yi patronizing, wato za su zo su siya, ko kuma za su zo su ce ka yi musu idan sana'a ce. Tunanin na farko da za ka fara yi, bayan ka san su waye za ka yi kasuwancin don su, wato su wane ne abokan hulɗar kasuwancin kan da ya kamata ka sani, sai ka san to wace hanya ya kamata ka bi domin ka samar da su. Misali, idan abokan kasuwancinka ko kuma wanda kake so ka yi targeting mutane ne matasa 'yan shekara 25 zuwa 30, yana da kyau za ka iya cewa za ka iya zuwa TikTok ko kuma Facebook, saboda matasa da yawa suna amfani da waɗannan kafafen wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. To bayan ka san su wa za ka gudanar da kasuwancin don su, wato abokan hulɗar kasuwancinka, sannan ka san inda ya kamata ka je domin ka same su. Abu na uku shine wace hanya za ka bi domin ka isar musu da saƙo. To wace hanya za ka bi domin ka gudanar da kasuwancinka? Shi ake nufi da content development, yadda za ka ƙirƙiri saƙon da zai sa su zo su ga kasuwancinka har su yarda da kai, har su fara mu'amalantar kasuwancinka. Sannan abu mafi muhimmanci shine wanne kasuwanci za ka gudanar? Shin sana'a ce za ka yi, abu ne za ka siyar? Waɗannan su ne hanyoyin da za ka bi domin ka fara gina kasuwancinka a intanet. Bayan ka san dukkan wannan hanyoyin, abin da ya kamata gare ka shine kawai ka fara gudanar da wannan kasuwancin naka, domin kasuwancin intanet baya buƙatar kuɗin da sai ka gina shago, wayar hannunka kuma kana da ita. Ku bibiye ni a cikin videos ɗina da zan zo muku da su, domin zan yi muku bayani daki-daki akan yadda za ku gudanar da kasuwancinku a intanet. Amma kada ku manta da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi subscribing ko kuma ku yi following ɗina a social media platform ɗina, saboda ku da ni da ku da kuma mutanen da kuka tura su amfana da abin da bidiyon yake ciki. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai an jima.